سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saduwa a wannan yammaci na Lahadi, 5 ga watan Rajab, shekara ta 1433 hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da shida ko? Eh? 6 ne yau ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci na Sarki Musulmi Bello da ke Kaduna, domin ci gaba da karatunmu da muke na hasken musulunci a cikin littafin Nurul Yaqin. Idan ba manta ba, makon da ya shuɗe mun yi tsokaci ne akan bayani da aka yi wanda bai dace da janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, kai bai dace ga wani mutum ma mai hankali, wato mai tunani, a jingina mishi irin wannan al'amarin ba, balantana kuma shugaban halitta. To yau za mu koma kan karatunmu, shine audul wahayi, inda wahayi ya sake dawowa. A nan ne kan gaban da za mu tashi. Fa bainama huwa yamshi.
بسم الله الرحمن الرحيم. عودة الوحي. وبينما هو يمشي إذ سمع صوتا من السماء، فرفع إليه بصره، فإذا الملك الذي جاءه بحراء جالس بين السماء والأرض، فرعب منه لتذكر ما فعله في المرة الأولى، فرجع وقال: دثروني دثروني. فأنزل الله تعالى عليه: يا أيها المدثر.
Mudaththir, mudaththir.
فأنذر.
Ya ayyuhal muddathir.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر، خصه بالتعظيم ولا تشرك معه في ذلك غيره، وثيابك فطهر لتكون مستعدا للوقوف بين يدي الله، إذ لا يليق بالمؤمن أن يكون مستكبرا نجسا. والرجز فاهجر، أي اهجر أسباب الرجز وهو العذاب، بأن تطيع الله وتنفذ أمره، ولا تمنن تستكثر، ولا تهب أحدا هبة وأنت تطمع أن تستعيد من الموهوب أكثر مما وهبت، فهذا ليس من شأن الكرام. ولربك فاصبر على ما سيلحقك من أذى قومك حينما تدعوهم إلى الله.
Na'am. So audatul wahayi, mun riga mun ce wahayi ya yanke sai kuma ya dawo. Mun yi bayani akan malaman tarihi suka ce kwana 40 ne tsakani, wannan shine suka fi rinjayarwa. Malam ya ci gaba da rubuta: bainama huwa yamshi idh sami'a sautan minas sama. A yayin da yake tafiya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana tafiya, sai ya ƙara jin wani sauti daga sama. Farafa ilaihi basarahu, sai ya ɗaga idansa ya kalli sama. Fa'izal malakul ladhi ja'ahu bil Hira, sai ga mala'ikan nan da ya zo mishi a lokacin akogon Hira, jalisun bainas sama'i wal ard, yana zaune tsakanin sama da ƙasa. Kaga mu mu ba ta iya ɗaukan ya yanayin zaman shi yake tsakanin sama da ƙasa ba. Mala'ika ne kuma halittan Allah ne, Allah ne ya halicce shi, amma sai aka ce mana yana zaune tsakanin sama da ƙasa. Don Allah, a cikinmu nan akwai wanda ya iya hararo yadda mala'ika ya zauna tsakanin sama da ƙasa? Ba wanda zai iya hararowa. To saboda haka idan Allah maɗaukin sarki aka ce yana kan al'arshin shi, ashe min babu aula ba za ka iya hararo yadda Allah yake ba. An ce Ar-Rahman alal arshi stawa, kawai ka ce to Allah ya daidaita al'arshin shi, ka ja bakin ka kai shiru. Don ga mala'ika ma an ce ya zauna tsakanin sama da ƙasa, ka kasa gane yayi ya zauna, balantana wanda ya halicci mala'ika ɗin. So shi Allah maɗaukin sarki laisa ka mislihi shay'un. Kawai duk abin da aka ce Allah in ya faɗa sai ka ce ka yi imani da shi, domin ƙwaƙwalwarka 'yar ƙarama ce, ba ta iya hararo abubuwa, ba ta iya gano abubuwa, sai abin da aka ba ta labari a kai. To wannan kenan. Fara'uba minhu litadhakkuru ma fa'alahu fi marratil ula, da haka sai ya tsorata, ya razana da shi. Domin me? Domin an ce wanda ya taka garwashi idan ya game toka sai ya tsorata, saboda wahalar da ya bashi a zuwan nan na farko, da ya matse shi, ya matse shi, ya ce ikra, ya sha wahala, ya ji kamar ran shi zai fita, ya ce wa ma ana bi ƙare, ban iya karatu ba. To wannan wahalan da ya gan shi sai ya sake tuno da wannan wahalar. Da haka ko yanzu a cikinku za ka iya tunawa in kun yi makaranta irin firamare, irin secondary, irin boarding, irin senior ɗinka ɗin nan wanda yake baka wahala ya gara ka sosai. To da kun haɗu ka gan shi sai gaban ka ya faɗi, ko da ko ka zama babban mutum. Kai wannan mugun mutum ne, ya bani wahala sosai a lokacin kaza. Abinda za ka fara tunawa shine irin wahalar da ya baka. Ko malami da yake karantarwa, idan yana da wasu ɗabi'u, idan ka haɗa shi, kafin ka gano, kafin ka fara tuna madar da yake koya maka, subject ɗin da yake koya maka, sai ka tuna irin tasarrufin shi da irin halayen shi da ɗabi'un shi da yake yi da ɗalibai a cikin aji. To wannan Annabi sallallahu alaihi yana ganin mala'ika Jibril sai tuna da dan ƙasa da yayi, ya sha wahala sosai. Faraja'a limaratul ula ko faraja'a, sai ya sauri dan da ya gan shi, maimakon ya koma ya je kogon Hiran ko ya je wani wuri ya tsaya ya jira ya sauko ya zo ya mishi bayani, manzon Allah sallallahu sai ya juya sai ya koma gida. In haka ne, kun ga wannan kisar ma, wannan bayanin kawai zai karyata mana wancan kisar. Shi da yake ta dalli iya yana cewa zai kashe kanshi idan ba a zo mishi da wahayi ba, to ya kuma ya game wahayin kuma ya zo ya gudu ya bar shi? Kaga wancan shirme ne kenan. Saboda haka da ya kuma sai yake cewa iyalin shi, da siruni, da siruni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ya tsorata sosai. Fa anzalallahu ta'ala alaihi. To kun ga wata ayat ta sauko kenan bayan wancan ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ayan da ta biyo baya ita ce wannan, ya ayyuhal muddathir. Khitab daga Allah madaukin sarki zuwa gawa, zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kai wanda ka lulluɓa da mayafin shi, kum, yanzu ba lokacin lulluɓa ba ne, fa'anzir. So ya zama annabi, an ba shi izini ya tashi ya je ya gargaɗi. Annabi shi kawai ake gayawa ya je wannan a lokacin da ya zama annabi. Shi ne ce hadirin nasa min azabillah, ka tashi ka inzari, shine tahzirin nas min azabillah, shine kawai mutane gargaɗi, ka gaya musu abubuwan da idan sun yi shi Allah zai fushi da su, zai saukar musu da azaba. Azaban nan kuma ba sai a lahira ba, tun daga nan duniya za a yi azabtar da mutane nau'in azaba kala-kala. Allah maɗaukin sarki yana da nau'i nau'i daban-daban na narko da azaba, kawai ba wanda ya san iya adadinsa sai Allah. Inna ladaina ankalan wa jahima, nau'i na narko. Saboda haka yanzu idan ka samu mahukunta na ɗakin duniya wanda su aikinsu kenan kawai idan an samu mai laifi su azabtar da shi, to irin salo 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 da suka sani, kowane ɗan adam, kowane irin nau'in mutum, sun san irin nau'in azabar da za su mishi don su fito da abin da suke so su samu a wurin shi. Wani mutum yana da juriya, duk juriyan shi Akwai abin da za su mishi wanda ba zai jure ba. Wannan ɗan adam kenan, yana da narko, yana da nau'i nau'i na azaba da zai maka. To ina kuma wanda ya halicci ɗan adam ɗin? So a musu gargaɗi da azaba ɗin nan idan ba su komo sun bar ɓatan da suke kai, wa ma kana ya abudu aba'uhum, da kuma abin da iyayen suke bautawa na gumaka da duwatsu da aljanu da taurari da wata da rana da mala'iku da makamantan waɗannan abubuwa. Duk sun riƙe ababen bauta. Kuma abin mamaki, za ka ga duk mai bauta wani Allah ya fi ikhlasi a bauta wani Allah da kuma bautan Allah. Mana idan ka samu mutum wanda yake bautawa wani Allah, ka samu kuma mutumin da yake bautawa Allah, sai ka samu mai bautawa wani Allah nan ya fi ikhlasi wajen bautar shi, ya fi tsoron abin da yake bauta fiye da wanda yake bauta Allah ba tsoron Allah, ya fi tsantsani wajen bautawa Allah, a yayin da shi wanda yake bauta Allah sai ya bauta mishi anyhow, duk yanda ya ga dama sai ya bauta mishi kawai. In ka samu mai bauta ruwa, in ka ga yanda yake ladabi a gaban ruwa. In ka samu mai bauta maciji, in ka ga yanda yake ladabi da biyayya a gaban maciji. In ka ga mai bauta, ga sunan dai masu bautan shakiyai, kowane irin nau'in bauta suna yi, shakiyanci kawai, su kan sun san ƙarya ne. Wa rabbaka fakabbir, wannan an keɓance yi ne ce khassahu bi ta'zim, wanda ya fi girma, wanda ya fi cancanta ka girmama shi shine Ubangijinka. Wallahi inda mun san girman Allah, da Allah ya mai da mu masu daraja. Amma abin mamaki, ba mu san girman Allah ba. Nan ina ne? Ba masallaci ba ne? Wurin bautan waye? Wurin bautan Allah ne. Amma sai mu tozartar da masallacin, mu sa datti. Abinda ba za ka yi a cikin gidanka ba, a cikin ɗakin kwananka ba, sai ka yi a masallaci. In banda Allah maɗaukin sarki da ya kawo Izala, lokacin da Izala ba ta zo ba, ba wanda zai ce min yana sallah da farar riga a cikin masallacinsu ya gama lafiya. Masallacin dukun-dukun za ka gan shi da datti. Buzun liman in ka zo da za ka kakkaɗe shi, abin zai baka mamaki, sai ka ebi mura ma a wurin. Haka mutum zai kaki ya tofa a ina? A bangon masallaci. Wai daga baya ne za ka samu abin da aka kawo kokon, amma a bangon masallaci ake tofawa. A sa fitila a ci balbal, tana da hayaki duk ta tunnuƙe wurin, kaga wurin in dai ka shiga masallaci to babu shakka za ka fita da datti. To wajen bautan Allah kenan, saboda mu san girman Allah ba. A bisa ga wannan zaka ga mutum yana sana'a, sana'an nan tashi ba mu kyakkyawan sana'a ba ce, sana'a ce ta ƙazanta misali. Amma da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, da wannan kayan nashi zai zo ya tsaya gaban Ubangiji, kuma ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, akwai ma rashin kunya cikin lamarin, ya Allah imin kaza, ya Allah imin kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka kawar min da kaza. Kuma ka duba yanda yake, kuma shi ya baka dukiyan, ya baka kuɗin da ka sai rigar da wandan da komai. A wannan lokacin kana idar da sallah sai aka ce ga bazaurar kanan tana zuwa, sai ga mutum ya shiga ɗan ɗakin da suke shiga, ya cire wannan kayan, ya ɗauko rigar shi mai kyau, ya sa, ya ɗan fesa turare, saboda bazawarar shi za ta zo ko budurwar shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. To amma alhamdulillahi, bayan wa'azi da malamai suka yi ta yi da nuna mahimmancin masallaci, sai zama yau babu masallacin da zaka je ka samu da ƙazanta, ko a ƙauye ne zaka samu masallaci fes-fes, masallaci an gyara shi, an tsaftace shi, har ma an mishi daɓe, an mishi siminti, an yi filasta, an gyara komai da komai. Wannan yana daga cikin albarkan da muka samu na wa'azi da Sheikh Abubakar Gumi ya dinga yi, malamai suka ɗauka har aka shiga da karantarwa cikin ƙauyuka. Kafin nan sai ka ga da muna ƙauye, muna ƙauyen maraya haka, Fulani da suke kawo mana nono da shauransu, haka za su taho Sai sun kusa dab da za su shiga gari, za su zo da rigarsu da abin nan ɗin, sai an kusa shiga gari sannan a ɗauka a saka. Haka ne ko? A ɗan ta ɗan yi kwaskwarima, ta ɗan wanke jikinta, ɗan mulka mai, ta ɗaura abin da ta ɗaura, ta shigo saboda shigo. In ta gama kuma tana fita bayan gari ta cire kayanta naɗa ta koma kayanta na gida. Amma yau a ƙungurmin jeji ba kowa, za ka ga bufulatana daga sama har ƙasa ta sa hijabi. Ilimi kenan, in ilimi ya je ko ina to alkhairi sai ya watsu a ko ina. Na yi misali da su ne saboda su ne wanda suke shigowa daga jeji su zo birni su sai da kaya su koma abinsu. Amma in ba haka ba, duk shauran mutanen ƙauye ma haka suke yi. Sai in za su je birni su zo da ɗan rigarsu a cikin wani abu, in za su shiga birnin sannan su saka, in sun gama su fito su naɗa kayan su koma abin nan. So Allah maɗaukin sarki shi ya fi cancanta a girmama shi. Don haka ko da a ɗakinka kake kai kaɗai, idan za ka yi sallah kamata ya yi ka yi amfani da ayar nan, ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Masjid shine duk inda za ka sa goshinka kai sujada, sunan shi masjid. Karka ce to ai yanzu ni kaɗai ne. A'a, ba maganan kai kaɗai ba ne, wa za ka bautawa a kai kaɗai ɗin? Kamar laifi ne in za ka yi. To Ubangiji shine mafi girma, kuma abin da za ka yi ka girmama shi shine kar ka haɗa shi da kowa. Wannan shine mafi girman girmama Ubangiji. Duk abin da za ka yi kar ka haɗa Allah maɗaukin sarki da wani. Komai ƙanƙantan shirka kar ka yi ta, ko shubha ce ko ba shirka ba ce, idan tana da alaman idan kai wani zai ɗauka shirka ne, to ka bar wannan abin. Wa man ittaqa shubhat faqad istabara bimadha bidinihi wa irdihi. Wani lokaci kakan bar abu na halal domin gudun kar ka faɗa haram. Ai shine hadisin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ra'i yar'a haula hima, kamar makiwaci ne yana kiwa, yana ciwo jikin shinge. Shinge an riga an kiwace cikin shi lambu ne, amma idan har yana zuwa jikin shingen, wata rana mai zai faru? Zai shiga cikin lambun ya cinye musu kayan abincin gona. So idan mutum yana rara gefe a ɓangaren saɓo, to wata rana zai faɗa cikin saɓon. Shi sa Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ma ka kuskanta, kar ku kuskura ka kusanci abin da zai kai ka ka faɗa ga zina ɗin. Wa thiyabaka fatahhir, tufafinka kuma su zama tsabtsab, ka tsarkake su. Me yasa zaka tsarkake tufafinka? Litakuna musta'iddan lilwuqufi bayna yaday Allah. Musamman wanda zai sallah an ya ta'ahaba, ya shirya, ya tanadi. Shi yasa baka zuwa kai sallah sai ka yi tsarki, sai ka yi alwala, ka duba kai ka yi aswaki, goge bakinka, ka zo gaban Allah bakinka yana wari, ka goge bakinka, ka wanke ko ina na jikinka, ka yi tsabtsab, sannan ka zo ka tsaya a gaban Ubangiji, sannan ka shaida masa kai ɗinnan ka ce Allahu Akbar. Allah shi ya fi komai girma a duniya, komai ka bar shi kenan. So yanzu waye a gabanka? Mahaliccinka. So ba maganan kasuwancinka, ba maganar gonanka, ba maganar mulkinka, ba maganar matarka, ba maganar 'ya'yanka, ba maganar komai. Yanzu Allah shine a gabanka. Inda haka muke yin ibadar, da yanzu ba haka muke ba. Shaidan ma lokacin da aka ce Allahu akbar sai ya maka gudun shekaru daban-daban, shekaru aru aru zai guje maka. Saboda tunda ka ce Allahu akbar nan ya san ba wasa. Amma da ka zo ka fara sallah, ka fara tunanin wani abu, sai ya ce ashe ƙarya kake yi, Allahu akbar da ka faɗa a fatar baki ne. So sai dawo ya dinga sa maka wasi. Don haka mumini bai kamata ya zo gaban Allah maɗaukin sarki yana mai ƙazanta. Shine malam yake cewa iz la yaliqu bil mumin, bai kamata ga mumini an yakuna mustaqdiran najisan, ya zama mai ƙazanta tare da najasa tare da shi. Warrujuz fahjur. Arrujuz yana zuwa da ma'anoni. Nan malam ya fassara shi da asbabur rujuz wa huwa al'azab, abin da zai kawo maka azaba.
To ka ƙaurace mishi. Na'am, idan mutum ya bauta gunki, za a mishi azaba ko ba za a mishi ba? Ashe gunki, bautawa gunki ya zama sababi ne na yi wa mutumin da ya bauta gunkin azaba. Idan mutum ya je wajen boka, boka sababi ne da zai sa a wa mutum azaba, to ka nisance shi. Boka shi ne makaryaci. Yi suna nan kala-kala. Akwai mai sihiri wanda ake kiran shi mai rufa ido. Zai maka abu kaga kaman gaskiya ne, amma ba gaskiya ba ne. Sun kware wajen wannan abun. Yanzu na aka ganka kana da bukatan fili ko shop ko supermarket ko mai ake kira shopping complex mai kyau, yanzu nan sai ya zo ya ɗauke kai ka wurin, ya ce ga wani shop, ka je ka ga kuma ga gini ya kai gini, komai da komai, ku yi magana, ga takardu, ga komai ga komai, ka yi magana, ka sa mishi kuɗi, ka yi transfer kuɗin ya shiga account ɗin shi. Ka fahimta? Bayan an gama, ka ebo abokananka, ka zo ka nuna musu, ai Allah ya taimake ni, na sai fili wuri kaza, na sai gini na wuri kaza, mu je. Sai ka je ka saka wurin babu komai, ba komai, babu shi, babu alaman shi. Me aka maka kenan? Wala wala sihiri kenan. Shine irin wanda mutanen Fir'auna suka wa Annabi Musa, yukhayyala alaihi annaha tas'a. Khayal ne, kai kana ganin kaman gaskiya ne, ba gaskiya ba ne. Duk masu rufa ido abin da suke kenan. A idan kai kaga abu zahiri, amma wallahi ba haka ba ne. Shi yasa yin azkar nan ba ƙaramin fa'ida ne da shi ba. Karanta Ayatul Kursiyu, in ya maka irin wannan a wurin, in ka karanta Ayatul Kursiyu sai kaga ba komai din, babu sharrin, ba zai same ka ba. Shi yasa ka lizimci karanta Ayatul Kursiyu. Duk abin da ya zo, ko ciniki za ku yi da mutum, karanta mishi Ayatul Kursiyu dan kai ya cuce ka. Muna da makamai da yawa, an ba mu addu'o'i daban daban daban, amma mun ajiye su. So wannan asbabun azaba ne. Saboda haka ka bar duk wani abu domin ka bauta ala bi an tuti Allah wa tunaffiza awamirahu. Ka yi biyayya ga Allah maɗaukin sarki, kuma ka zartar da abin da Allah ya ce ka yi. Kada kai kasala. In Allah ya ce i kaza, ka yi. Ita wannan kalma ta rijis tana zuwa cikin Alkur'ani da ma'anoni daban-daban. Shi za Ƙur'ani idan za ka karanta shi, in ka ce shi kaɗai za ka karanta shi, sai ka hallaka. Dole sai ka koma ga hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi. Ɗaya kenan. Na biyu, in ka karanta shi, sai ka tattaro dukkan ayoyin da suke magana akan wannan abin, sannan ya baka ma'anar abin da in an yanki maganar mutum kawai sai ya ki baka ma'ana. Yanzu misali, Allah maɗaukin sarki yana cewa izi yughashshikumun nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi, sai ya ce wa yuzhiba ankum rijza shaytan. Rijza shaytan a nan shine wasawisul shaytan. Shaytan yana maka waswasi, zai sa maka waswasi ne a cikin zuciyarka. Ka lura, idan za ka yi alkhairi, kar ka riga, kar ka faɗa da bakinka, kar ka riga ka faɗa tukun. In ka faɗa, sai Allah ya jarrabe ka. Shaidan sai ya zo ya hana ka, ka taɓus kawai ka yi. Ɗaya kenan. Na biyu, in za ka yi alkhairi, in dai alkhairi ne, kar ka nemi shawara. Don ba mamaki wanda za ka nemi shawara wurin shi ya zama mina shayatinil ins ne, mai hassada ne a zuciyar shi, mai mugunta ne, bai son wani ya samu wani abu. Da ka ba shawara, sai in ka ce zan ba wani 10,000 gobe in Allah kai mu, to insha Allah kafin goben nan sai shaidan ya zo maka sama sau 100 yana baka shawara. To yanzu wani ka ɗauki 10,000, irin wahalar nan da ake yi, maimakon shi kaɗai ka bai 10,000, ka raba mana, ga wani ma, in ka ba wani 5,000, ka ba wani 5,000, ai yayi. Sai ka ce ai ko haka ne. In baka yi sauri ka bara, ce ah to ai ka sake raba 5,000 ɗin nan, ka raba mana, wani da wani ka ba su 2,500 biyar, wani da wani ma ka ba mutum huɗu kenan.
Haka zai dinga har ya zo ya ce maka akwai fa kaza a gabanka, ka tuna kuɗin makarantar yara fa baka biya ba, kuɗin kaza fa baka yi ba, yanzu fa akwai kaza. Sai ka ce ka barin bari dai, wataƙila ina sa ran wasu kuɗi sun zo na yi. Shaidan ya toshe maka wannan kafan. Amma da kayi niyya ka cire ka bayar, ka turmuza hancin shaidan, ka gama da shi. Saboda haka nan haka Allah ya ce wasuwasin shaidan ne yake zuwa wanda zai sa muku zafin zuciya da sa muku baƙin ciki don ba ku yi abin da ya kamata ba. Shi sa Allah yake cewa wal yarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al aqdam. Da haka duk mutumin da Allah ya bashi ƙarfin zuciya in zai abu yayi. Saboda haka in aikin alkhairi ya zo, ba maganan ma wane yana da dukiya wane bai da shi ba ne, waye yake da zuciyar da zai yi. Wani zaka ga yana ta yin abubuwa, wallahi sai ya mutu ka samu bai da komai. Ƙarfin zuciya ne kawai yake yi, yake taimakawa. Wani kuma ya tara fantaba sama, amma ba abin da yake iya yi da shi, shi kanshi ma baya iya ci. In yi rashin lafiya sai kun matsa mishi kafin ya sai magani ya sha. Shine kuke cewa kuɗin lukudi ko? Mutum ya ta tarawa, ya ta tarawa, kuɗin tsafi ba sa ciwa. Duk wanda ya tsafi ya arziki, to wannan kuɗin ba na ciyarwa ba, ciwa suke ba. Allah ya raba mu da su. Haka kuma a cikin suratu Saba, inda Allah yake cewa wallazina sa'u fi ayatina mu'ajizina ula'ika lahum azabun min rijzin alim. Haka cikin suratu Jasiya, hadha huda wallazina kafaru bi ayati rabbihim lahum azabun min rijzin alim. To kalmar rijiz ya dangana da inda aka yi amfani da ita da yadda za ta zo, amma a dunkule dalili ne, azaba ce da narko da kuma gunki. Rijiz yana iya zuwa najas, yana iya zuwa ma'anan gunki, yana iya zuwa ma'anan sanadiya na azaba ko kuma azaba ɗin. Sai Allah ya ce wala tamnun, wala tamnun ko tastakthir. Wala tamnun, kada ka yi baiwa, ka yi kyauta. Tastaksir, kana tsammanin, kana jiran wanda kama ya zo ya saka maka da abin da ya fi yawa. Biki kenan, mata sun fi yin wannan. Idan ta aihu za a kawo mata, ‘yar uwarta za ta kawo mata naira 10,000, waccan ta kawo 5,000, wannan ta kawo 2,000, duk tana lissafawa. Ita wacce ta kawo 10,000 tana sauraron ita ma in ta aihu ko wani abu ya faru, ko za ta yi aure wa ‘yarta ko ɗanta ko wani abu, to a kawo mata 15,000 kuma. Maza suna yin haka kuwa? Akwai wanda yake ba da kyauta yana sauraron a kawo masa abin da ya fi wannan? Allahumma sai dai nakan ana ɗanyi, amma mafi yawa sai dai idan mutumin ƙauye da zai zo wajen mutumin birni ko? A na 'yan siyasa wa na su ba wai magana kyauta dama suka baka bai. Shi ɗan siyasa duk abin da ya baka dama yana jiran abin da zaka kawo ne. Ƙuri aka yake so ko? Ka kai ma shi dama ba nan baka ne, ba wani abu da zai yi maka na abin nan. Saboda ka in zai maka abu dan Allah sai ya ce to wannan fa, wannan ba na siyasa ba ne, wannan daga aljihu na zan maka, to wannan shine zai maka na Allah. Na'am.
Idan ban kuskure ba, kamar manyan mutane sun fi wannan abun a cikin maza.
Na'am. To.
Da yadda misali inda za ka fahimci haka, sai idan sallah ta zo, ko ƙarama ko babbar sallah.
Eh.
Za ka samu Alhaji wane ya ɗauki raguna guda 30, 20 ko 50 ya kai ma wani kwamishina ko ya kai ma wani ambassador ko kuma wani minista a gidan shi, domin yana buƙatan wani abu da zai fito wanda ya fi wannan ragunan.
Malam yana maganan cewa waɗansu yawanci manyan mutane da 'yan kwangila, haka ne ko? Da 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwa. Idan aka ce an kawo sabon kwamishinan police, aka ga manyan 'yan kasuwa sun tattara masu yaduka sun kai, masu shinkafa, muhimmin shinkafa, masu garwan manja, masu an tattara an ja, ai kai barka da zuwa, mu ne ƙungiyar kaza na 'yan kasuwa kaza, mun kawo maka ne wannan kaza, an baka. Me suke cewa? Wannan shine hila.
Wayo da dabara, tunda duk mutumin ne da aka baka ka miƙa hannu ka karɓa, ai kuma kunya zaka ji, idan ka zai ji kunya na kai wani abu. Rashawa ce a ɓoye, a sirrance. Domin in gaskiya ne, ga kwamishina police wani ya yi ritaya, yana fama da hawan jini da ciwon suga da kaza da kaza duk, amma ba mai zuwa wurin shi, ba mai zuwa gidan shi. In yayi waya ma ba a ɗauka, domin kujerar dama ake wa, kuma yau ba kujera. Haka ne. To a tattara mana a ce ya yi ritaya, in kyautar ta gaskiya ne, bayan mutum ya yi ritaya ya koma gidansa ya zauna, sai ku haɗa kanku ku so wa'annan kayayyakin, ku ce to bisa ga hidimomi da ka dinga wa al'umma da adalcinka da kaza da kaza, shine mu ne 'yan kasuwa wuri kaza, ga wannan mun baka, mun kawo maka. Kaga wannan ya san cewa ai wannan kyauta tantagariya ce ta Allah ce, domin bai da wani fawa a hannun shi yanzu da zai maka wani komai. Amma yanzu misali mutum yana shugaban ƙasa ya ce ban da gida, ku ce kun haɗa kuɗi kun saya masa gida Abuja, kai ma ka san ƙarya ne. Kun masa gida dan ƙare ne, kuna neman wani abu ne. So dole aka zo kwangila ya ce a tuna da ku a baku. Wala tamnun tastakthir, abinda ake nufi dai, kada ka yi wata kyauta kuma kana zaton wanda kama wannan kyautan ya baka abin da yake ya fi abin da ka yi. Kai ka wuce wannan, musulmi mai karamci ne. Amma ba laifi ba ne ba in kuna kamar karatu a fiƙihu haka, ba laifi ba ne mutumin ƙauye yana da wani ɗan uwan shi a birni ko wani aminin shi a birni, ya zo gaishe shi, ya ɗebo 'yan kajin shi guda biyu ko uku da waken shi da ɗan ƙwai ɗin shi na zabi, ka gane, ya taho da shi, ya zo ya ce ya zo gaishe ka. Idan ya zo ya kwana, aka kwana biyu, ya ce to zan koma. Ka ce to sauka lafiya. Sauka lafiya, na kawo 'yan kaji da kwai da ɗan wake da shauransu, kuma ka ce min sauka lafiya. Aka ce ya halatta. Ya ce to kajin nan sai a fito min da su da ɗan kwan da na kawo. Amma shi abin da yake so shine in zai tafi ka kawo 'yan kwanciyar riguna, 'yan manyan rigunanka da ka cire, 'yan takalmanka da 'yan ɗan 2,000, 3, 4, 5 zuwa 10, ka ce to ga wannan a abin nan, ga wasu 'yan kayayyaki a kaiwa mata, ayyan munna da shauransu. Mutumin ƙauye ne, miskini. Shi wannan abin shine arzikin shi, kuma wannan kafarsa da ya ɗauko ya kawo ita ce ta zumuncin tashi. Amma a tunanin shi na mutumin ƙauye, in ya kawo maka wannan ya kamata ka masa wani abu daban. An fahimta? Amma banda idan mutum yana son aiki na Allah tantagariya, duk abin da zaka yi ya zama Allah kawai ka yi shi ne don Allah, baka tunanin wani ya baka wani abu. Shine innama nud'iukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wayannan abubuwa guda biyu su suke bata mana abubuwa. Jaza'an shine na maka, kai ma kamun. So duk mutumin da ya zo ya ce ina neman takarar kansila, ina neman takarar ɗan majalisa na jiha, ina neman takarar ɗan majalisa na tarayya, ina neman takarar ciyaman, ina neman takarar gwamna, ina neman, ya zo ya gaya maka kuma ya ciro maƙudan kuɗi ya baka, sai ka ce ya maka kyauta? Wannan ba kyauta ba, wannan kwangila kuke yi tsakaninku, deal ne kuka yi. Na baka wannan, kai ma kuma in ƙuri'a ta zo za ka iya ƙoƙarinka kaga cewa ka kawo mun ƙuri'u an samu. Shi sa an ya zo zai ce muku zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza, zan gyara muku hanyanku, zan muku titi, zan kawo muku ruwan sha. Wani ma da ya rena hankalin Sakwata ya ce zan muku famfan fura, ko ya ce zai famfan fura, ko bai yi ba, don ba su zaɓe shi ba. Da sun zaɓe shi da sun ga famfan fura. So zai duba ne ɗan siyasa namu na Afirka, tunanin shi shine siyasa ma'anarta yaudara. Barin yaudari waɗannan mutanen, in suka yarda da ni na hau to sa gane kuskurensu, in kun ƙi ta wannan sai a ebo dukiya. Zai iya sai da gidansa, zai sai da komai nashi da ya mallaka zai sayar.
Kuma kuna zaune, ya sai da gidan shi, ya sai da gonarsa, ya sai da motocin shi, ya gama ya ci, sai kuma kuna zaune ya muku aiki? Mahaukaci ne shi? Inda kuna so ya muku aiki, in ya kawo kuɗi ya kuce a bar kuɗinka, mun san kai mutumin kirki ne, muna da tarihinka, kai mai amana ne, kai mai gaskiya ne, gidanku ba mu taɓa samun su da wani abu ba, za mu baka ƙuri'a, kawo blueprint ɗinka, me za ka yi, ko mu bari mu rubuta maka, ga muna so ka mana ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka da eto je ka, mun wakilta ka. So a nan ne zai zama shi wakilin al'umma ne. Amma yanzu ya tafi, duk duke shi ta ƙare, ya ci bashi a banki, ya ci bashi a wajen aminansa, sannan ku ce wakilin ku, wakilin ku a ina? Wakilin kanshi ne da bashin da ya ci. So dole sai in an canja wannan tsarin, ya zama al'umma ita ce take zaɓo wanda za a ce to wane mun zaɓe ka, kai ka je ka zama wakilinmu. To a nan kuma dole zai muku abin da kuke so. Idan ya ƙi sai ku ce to mun dawo, mun kirawo ka, mun dawo da kai, mu rubuta duk mu sa hannu mu ce dukkan mu wani ba mu yarda da wakilcin shi bai dawo, za mu zaɓi wani. Kuna da wannan right ɗin, amma ba haka ake ba. Jiya ne, jiya ne ina wucewa, mun je mun buɗe masallaci shekaran jiya a wani ƙauye. Allah ya saka wani janar da alkhairi, wallahi ya je ƙungurmin jeji, sai da muka haura rafi guda uku da jib jib muka je wurin. Kawai wani abu ne ya kai shi, ya ga ƙauyen, ya ga masallacinsu ɗan ƙub haka, irin dai wanda nake faɗa ɗin nan, ya je ya kasa sallah ma a ciki, sai da aka shashshare ya kawo da duma aka sa masa yi sallah. Da ya tashi sai ya ce to a nan kuke sallar juma'a? Suka ce ba sa sallar juma'a nan. A ina kuke? Sai mun haura wannan rafukan guda uku, sai mun haura. To da damuna fa? Wallahi ba ma sallar juma'a da damuna, in dai ruwa ya sauko har ya ƙare ba ma ruwa, saboda akwai rafi ba ma iya haurawa, ba ruwan sha a wurin sai wannan ruwan wannan rafin. Bawan Allah ne ya je ɗanɗasa musu masallaci. Masallaci ko a wane birni ya kai, ya yi musu tiles, ya sa musu POP, a gama. Na ga wuta ramba tsawo, na ce na duba ni ban ga hanyar inda NEPA ta wuce ba. Na ce ya ban ji kuma karan janareto ba? Ya ce ai sola na sa musu, sola 24 hours sola tana aiki. Ya ce kuma duk maintenance ɗin masallacin ya ɗauka, masallacin juma'a. Wallahi in kaga irin fulani da suke tururuwa, wanda aka ce musu limamin Sultan Bello kamar wani annabi suka gani, sai suka dinga waya waya, ku zo ku zo, yau Allah ya taimake mu, garinmu ya zama ba ƙauye ba. Mutanen nan suna buƙatan. Sannan aka musu bohol. In ka ga yadda yara suke cincirun da wajen ibar ruwa a wurin, kuma bohol ɗin ba wani mai tsada ba, tunda ka wuri ne mai ruwa da ka tona za a samu ruwa, kuma akan dutse. So kan na fita daga cikin abin da nake so in faɗa, amma almuhim muna da buƙatan irin waɗannan a yi musu aikin alkhairi. Yanzu kaga shi ba ɗan siyasa ba ne, bai buƙatan komai a hannunsu. Don haka da muka je, ni wasiyar da na musu, kuma alhamdulillah suka sami liman mai tsafta, mai hankali, ya san karatu. Na ce to ina muku wasici da ku ɗauko littafai ahalari ku fara karatu, sannan limamin ku ku riƙe shi sosai, kai kuma liman na'ibinka ka ɗan sake mishi mara, dan limaman ƙauye ka sai sun an naɗa su, in ba mutuwa ba ko rashin lafiya, na'ibin shi ba zai taɓa yin sallah ba. Shi yasa kullum na'iban kaji suna ta ɗaga addu'a, suna roƙon Allah kamar ce ko kai rashin lafiya. Ba na gaya muku ba, wata ran har kawai sai in ki zuwa joyi, sai zan zauna ana mun addu'a ba ta alheri ba. So muka ce duk wanda ya zo kar ku yadda a ɗauko rikici rikici na cikin gari a kawo muku wannan wurin. Duk mutumin da ya zo zai muku wa'azi ba ku san shi ba, ku ɗauko alari ku ce koya muku yadda ake tsarki da yadda ake alwala da yadda ake sujada ƙabli da sujada ba'adi, amma ya muku wa'azi da kakar ku yadda da wannan.
Wallahi sai wani tsoho a wurin sai ya ce, malam, sati da ya wuce kafin a zo wani ya zo ya mana wa'azi nan ya ce ba azaban kabari, duk ya ruɗa mu, ya ce komai mu ba wani azaba da za a yi a kabari, in mutum ya mutu ya mutu kenan kawai. Na ce to ka gani ko irin wannan matsalar kenan. Amma idan ka ce mishi ya zo ya koya maka tsarki, ya koya maka alwala, ya koya yadda ake wankan janaba, ya faɗi yadda ake taimama, zai kawo maka wannan shaƙiyancin? Ba zai yiwu ba. In da ya ce ba zai wani, to ba ma son karatunka kawai, ko ka koya mana addini ko kuma ka tafi abinka, shikenan. So muna da akwai challenges a gabanmu sosai. To mu dawo wala tamnun tastaksir. Kar ka yi kyauta kana neman wanda ka ba kyautan ɗayan abubuwa guda biyu. Kar ka yi kyauta kana neman ya ta gode maka, ya ta yabanka. Kar wannan ladan kyautanka ya zama shine yaban da ya maka. Amma kar ku manta shi kuma an ce mishi la yashkurun laha man la yashkurun nasa. Saboda haka idan mutum ya maka alkhairi, kai kuma an ce ka gode masa, amma shi kuma wanda ya maka alkhairi kar ya nemi godiyan aurinka, ya rabu da kai. An yi balance ko ba yi ba? Kaman kai ne aka ce matarka ba ta shiga aljanna ba sai in ka yadda aljannan matarka tana ƙarƙashin ƙafarka, haka ne? Idan ka yi fuku-fuku sai a ce kai ma ba ka shiga aljanna ba sai ka bi uwarka. An yi balance. Uwarka matar wani ne, dole kuma sai ka mata biyayya ka shiga aljanna. Matarka kuma sai ta maka biyayya ta shiga aljanna. To an yi kunyan doki kenan. To haka musulunci yake tafi da abubuwan shi. Wala tamnun tastakthir, kada ka yi kyauta kana neman a yaba maka, ko kuma kana neman a maka jaza'i, a baka abin da ya fi wannan. A ka yi shi don Allah kawai. Wannan kenan. Ina ne muka tsaya?
ولا تهب أحدا هبة وأنت تطمع.
Shine wala tuhibu ahadan hibatan, kar ka ba wani kyauta, wa anta tatma'u an tasta'ida min al-mawhub akthar mimma wahabta. Kana so ka dawo da abin da ka bawa mai wanda aka bawa kyautan nan, ka samo abin da yake mafi yawa da abin da kai ka bashi. Shine na tsaya ne ta bayani akai. Kada ka ba wani kyauta kana son ya baka abin da yake yafi wannan yawa. A kai kyautan nan don Allah. Fa hadha laysa min sha'anil kiram. Mutum mai mutunci mai martaba baya yin kyauta yana sauraron kuma ka bashi abin da yafi wannan abin da ka bashi. Dan karamcin shi zai maka ne kawai, shi yayi ne dan karamcin shi, yana neman Allah ya bashi lada. Wali rabbika fasbir. To fa tunda aka jera maka waɗannan abubuwa fa akwai matsaloli da za su zo. In dai za ka yi abu dan Allah to sai ka yi haƙuri da duk yadda ka yi sai wani ya zarge ka. Da za ka ba mutum abu ka kau da kai, ka gan shi sai dinga nuna mutane kamar ya fi kowa tsoron Allah. Duk abin da za ka yi kuma wanda ka fi kowa so a duniya shi ya fara maka sharri. Wanda ka fi kowa kyautatawa shi zai dinga cin diddiganka. Haka tsari ne na rayuwa, haka take. Ka gama mutum abin kirki sosai, ko su a 'yan siyasan ku lura mana, ba na manta ko wani ɗan siyasa da ya je babba ne da za a yi zaɓen wani gwamna, satin shi biyu a can ya zauna sai da ya tabbatar wannan gwamnan ya ci. Aka gama ya kira shi a waya baya ɗaukan wayan ma. Ya ce ka daina ka yi harkar ka yi harkata ba ni, don yana ganin ya hau kan mulkin shi kenan. Mulki matsala ne. In mutum ya je yana da fawa ko? Oh, kamar mutum ya je yana da kuɗi ne. Innal insana la yatsaga an ra'a maza fustagana, har sai maka gori ya ce kai kaji mu gidanmu zuriyar mu kaga akwai matalauci ne, kai ka ce shi ya arzuta kanshi, zuriyar su wai ba matalauci. To ni zuriyar mu da matalauta duk mu matalauta ne, to mu ka sa kan matalaucin?
Ai abubuwa ne guda biyu baka isa ka yi shi ba. Kai da kake da arziki yau ka ce na fasa arzikin na zama talaka, mu gani in zaka iya. Ashe ba hannunka ba ne, ba kai wa kanka ba. Shi kuma talaka bai isa ya ce yau na zama mai arziki yanzu yanzu nan. Shi sa wanda suke ce sai sun zama masu arzikin, ai kun ga yadda suke karewa. Duk masu damfaran kunnan, masu yan yahoo yahoo ɗin nan, ku gansu tsirara fa suke zama a cikin ɗakunan su, ko riga babu a jikinsu. Duk wanda ake kama ya ga musu ba riga ba hula a kansu, daga su sai fan, kuma suna ta kwashe mutane maƙudan kuɗi, amma ba arzikin. Duk mutumin da ya ce cuta zai yi, to kuma ba zai ji daɗin arzikin da zai cutan ba. Haka yake. Saboda haka wali rabbika fasbir, ka yi haƙuri alama sayal hukuka sayal huka sayal hukuka min aza ko ƙaumika. Ka yi haƙuri in ka ce za ka yi ibada, in ka ce sallah, azumi, za ka yi gaskiya, to duk wanda suke kewaye da kai wanda su ba wannan za su yi ba, za su yi ca a kanka. Har shi za ku ga yanzu musulunci duniya gaba ɗaya sun yi ca akan musulunci, ba a son a ga musulunci a bayan ƙasa, kuma sun riga sun makara. Domin da ana so a kashe musulunci tun da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka ce mishi kun fa anzir ɗin nan, da tun lokacin an kashe shi shikenan ya zama ba musulunci. Amma tun da aka bar shi kadai a duniya, yau ga mu nan wajen biliyoyin mutane duk magoya bayansa, mabiyansa, mabiya addinin shi, ba ka iya kashe addinin musulunci ba, ka ƙyale mu kawai mu yi addinin mu. Saboda haka kada mutum ya kuskura ya yi wato wani abu na alkhairi ya saurari cewa al'umman nan da suke tare za su mara mishi baya ne, a sharri da jafa'i za a yi ta masa don ya ɓata aikin shi. Shaiɗan ya zuga ka, su ma su zuga ka. Saboda haka in mutum ya yi ƙoƙari ya yi abubuwa to ya haƙuri. Shi sa wasiyar Lukman ga ɗansa, bayan ya gama mishi, bayan ya gaya mishi, ya gama mishi wasiyoyin gaba ɗaya, sai ya ce wasbir alama asabaka fa inna zalika min azmil umur. Kai haƙuri da abin da zai same ka, kai haƙuri da abin da zai same ka. Shi za da ka ce wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati, sai aka ce wa tawasau bil haqq, ƙarshe fa wa tawasau bis sabr. Sole sai kun wa junanku wasici. To mai haƙuri, wanda ya riƙe addinin Allah kai ka ce ya riƙe garwashin wuta, bal wanda ya riƙe garwashin wuta ya fi sauƙi a hannun shi akan a wannan zamani ka riƙe addini ka ce za ka yi amfani. A ofis ɗinka in ka ce kai mai gaskiya ne, to kai ne mara gaskiyar kuma. Ba sharrin da ba za a maka ba, ba ƙulla maka sharrin da ba za a yi ba. In ka ce ba za a yi cuta ba, to wallahi ka haɗu da mutane. Haka ne abin da ke faruwa kenan. So wasbir alama asabaka, dole ne kai haƙuri da abin da zai same ka. Ibada in za ka shiga cikin ɗakinka kai kaɗai ka yi, to ba mai kula ka don ba a san kana yi ba. Amma in za ka fito waje ka ce ka samu 'yan kasuwa suna algus sun haɗa wannan da wannan, sai ka zo ka shiga irin wannan kasuwancin, sai ka ce a'a wannan a daina yi, wallahi za su haɗa baki sai an zo an kama ka ko an karya ka, sai an karya ka. Duk kasuwancin da kake ganin nan suna nan, kowane ɗan kasuwa suna nan gungu ne. In ka shiga sai dai in ka fi ƙarfin su ka keta da ƙarfin tsiya ka shiga, amma da farko sai sun yaƙe ka don kar ka zo ka karya musu tsarin da ake ciki. Kuma wannan shine tsarin duniya na zalunci. Amerika tana da nukiliya ko ba ta da shi? Rasha fa, Ingila fa, Farans fa, suka ce kar kowa ya mallaka. Da haka duk ƙasar da ta ce za ta mallaka za su yaƙe ta. Amma daga ran da ta yi launching ta ce ta yi, so sun san yanzu kuma su ma in sun ce kuda za a ce cas, to sai ce to shigo yanzu kin shigo cikinmu. Haka zalunci yake. So dole ne mutum ya yi ƙoƙari. A ina muka yayi lokaci yayi? Na'am. Ina ne?
Tad'uhum ila Allah ko? Yawa, mimma tad'uhum ila Allah. To na za mu tashi da'awatu sirran kenan. So nan wurin kwana ne. In Allah ya sa mako mai zuwa muna da rai sai mu tashi. Yanzu an masa umarni, kafin mu zo tambaya akwai minti 5. An masa umarni, an ba shi lasin cewa shi annabi ne. Da an ba shi bishara, aka ce to yayi karatu, iqra iqra, amma ba ce mishi ya je ya sanar da mutane ba. Haka ne? To yanzu kuma an ce mishi qum fa anzir. So yanzu an ba shi umarni, amma umarnin yanzu a hankali ake tafiya. Saboda haka yanzu zai fara da'awan shi a ɓoye, domin abubuwan ba zai yiwu ya fito ya gaya mutane ba. Za ku ji yadda ya fito, inda ya fito fara kiran yan uwansa tukunna, don akwai aya da ta zo ta gaya mishi wanzur ashiratukal aqrabin. So da'awa ta musulunci abun mamaki ne. Shi yasa kun ga yanzu ba dan Allah ya sa ana kiran sallah ba, irin masu ladan masu kiran sallar nan, da watakila duk Allah ya kama mu da laifi, duk kafiran nan sai aka Allah kama da laifi a kansu, domin ba ma zuwa ba ma kiransu, ba ma musu da'awa. Amma kiran sallan nan da ake yi, hayya alal salah, hayya alal falah, to shine duk wanda ya ji to ya zama hujja a kan shi. Shine za mu samu mu ɗallaɓe da wannan mu ce ai Allah ai an kira su sun isi karɓa ne. Kullum sai an kira su sau biyar, an kira sallah sau biyar, an ce musu hayya alal salah, hayya alal falah, ba sa amsawa. Kuma Allah kai ma da kanka ran tashin kiyama a kan shi zaka sa wuta. Da mu yan aljanna mun tambaye su ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin. Ashe kenan sun san ana kiran su zo su yi sallan, ba su zo sun yi ba. Saboda haka kaga wannan shine zai cece mu a wajen Allah. Allah ya kiyashe mu. Na'am malam.
Malam, ƙarƙashin wannan aya wala tamnun tastakthir, a hadisin da yake magana akan cewa man sana'a alaikum ma'rufan fakafi'uhu aw la
Ai shine muka ce, ai in baka manta ba mai magana na magana, duk da ni kaina ba jin magana ne ba, balantana na can gefe su ji, amma dai na tsinci maganan yana cewa a ƙarƙashin wannan aya da Allah yake cewa wala tamnun tastakthir, sannan kuma Allah ya ce man sana'a lakum ma'rufan, an manzo Allah sallallahu ya ce man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'una bihi fad'u lahu. Haka ne ko? Shine muka ce ai musulunci addini ne mai tawazun, yana auna abubuwa ne ya tafi. Kai da aka ce ka bayar, aka ce kakka nemi a gode maka, sannan kakka nemi a saka maka. Haka ne ko? Shi kuma wanda aka ba, har na kawo hadisi manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa la yashkuru laha, ta shine wancan mun sana lakum ma'rufan fakafi'uhu. Allah ya yi umarni wanda duk ya maka aikin alkhairi to kai ƙoƙari ka saka mishi wannan aikin alkhairi da alkhairi. Idan baka samu ba ka ce Allah ya saka maka, Allah ya saka maka da alkhairi, jazakallahu khairan. Ka fahimci wannan? To shikenan yanzu wannan shikenan kana neman, ai ba shi ne yake nema ba, kana neman abin da ya ka bayar ya faka ne? A'a. Kuma da Allah ya koya mana sai aka ce fa idza huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Wannan koyarwa ne kai a matsayinka na dan adam mutum musulmi salihi, idan mutum ya maka alkhairi ya kamata ka masa alkhairi fiye da abin da ya maka, amma ba shi ne zai ce ina sauraron kaman alkhairi fiye da abin da ya haka aikin shi ya ɓaci. Ina fata ka fahimta. Ko wata tambayar? Na'am.
Malam, dangane da jawo hankali da kake dangane da yin abu dan Allah.
Na'am.
Akwai wani ban Allah shi rago ya siyo daga kasuwa ya kawo, ya ce a kawo mai gida.
Na'am.
To daidai lokacin maƙocin shi Allah mai rasuwa.
Na'am.
Bayan kwana biyu bayan ba a yi one week da yin rasuwar ba, ya siyo rago na layya. Sai ɗan aikin sai ya kuskure sai ya kai gidan Wanda ya mutu.
wanda aka mutu. Eh.
Shi kenan kuma shi ko da ya dawo ya bincika ina rago, sai suka ce ai ba a kawo rago ba. Sai suka ce amma dai sun ji nan gidan an kira rago. Ya ce okay, tunda ne ya kai ya ƙyale musu kawai.
Karimi kenan.
Ya musu.
Haka ne.
Kenan kawai sai iyalan nan suka yi an su suka ce a ya ce a tunda ne ya kai Allah ya sa rabon sa ne sai layya su ma.
Allahu akbar.
Wallahi ba malam sai da ya samu raguna guda uku.
Sai da ya samu Haka ne.
Raguna guda uku ba shi.
Ai Allah baya Baka wa Allah abu ka faɗi ka yi asara, ba zai yiwu ba. Abinda mana yake cewa, wanne ya so rago ya kawo gidan shi, aka ɗan yi amfani da shi, daga baya maƙocin shi kuma sai Allah ya karɓi ransa. Mako mai zuwa lokacin layya ne, sai so rago ya ce a kawo gidansa. Wa'inda da ya kawo mai ɗan aika sai ya kai gidan da aka yi mutuwa. Shikenan su kuma an kawo aka yi layya kawai suka yanka kayansu. Ya zo ina rago, babu rago. Ya ce amma mun ji maƙotanmu, kuma su sun san maƙotansu ba mai kawo musu rago don ya mutu. To sai suka ce to aka zo aka bincika an kai gidan maƙota. Sai ya ce to tunda an kai rabon su ne, a bar su masu layya. Iyalansa suka yi suka yi. Ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum fitina. Aikin kenan, iyalanka su za su fara jefa ka cikin matsala. Sai ya ce a bar musu. Shine malam yake cewa kafin lokacin ya wuce wallahi ya samu raguna guda uku. Shi Allah shi yake bayarwa ai. Wato wani lokaci muna tsoron talauci ne saboda ba mu san waye Allah ba. Ai Allah da ya ce ka bayar, ya sa mala'iku suna yawo, Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafa. Wasa yake yi ne? Ba wasa ba ne wallahi. Tunda ya aiko mala'ikun nan suna wannan addu'an, ya Allah duk mai bayarwa ka maye mishi bayansa, ka malolo mishi arziki, to ba za ka taɓa ganin mai bayarwa ya taɓe ba. Duk mai hanawa kuwa to ka sa shi asara. Sai ka ga mutum ya hana, ya hana, ya tara, maƙocinsa suna kwana da yunwa, sai a je a ɗauke ɗansa, sai a ce ya kawo miliyan 10, ya kai kuma a ta zagin shi, ka ci mana mutunci, ka ɓata mana lokaci, a ta mishi mutunci, a ci mishi mutunci, kuma ba godiya. Ga wannan kuma in ka bayar 10,000, in ka bayar shi ke da duk gidan nasu kwana a farin ciki, kowa sai ya ɗan kai ya yi maka addu'a, baka bayar ba. Shine Allahumma ati mumsikan talafa, marowaci ka sa mishi asara a dukiyarsa. Shikenan. Mun taɓa tunani, mun taɓa zama mun yi tunani, me yasa kasuwannin mu suke konewa haka kawai? Duk shekara ɗaya, shekara biyu sai a ce kasuwa, hamshakiyar kasuwa ta ƙone gaba ɗaya kurmus. Muna ganin ana bana ishara kasuwa a Kano ko shekara 2 ne ko 3 da suka wuce ta ƙone kurmus. Aka zo aka gaya wa ɗaya daga cikin 'yan kasuwa, kasuwar ku tana cin wuta. Ya ce har na yi niyyar zan tare, ce kai bari in koma in yi bacci na. Tana cin wuta? Ya ce ni dai ta kantina ba zai ci wuta ba. Kuma haka kasuwar nan ta ke wutar nan ta kewaye kantin shi kakaf ta ƙone duk shauran kantin shi, ba abin da ya salwanta. Saboda me? Yace saboda ina ba da haƙƙin Allah, kuma Allah ya alƙawarin in ka ba da haƙƙin nan zai kare. To dan me zan fita in je ina maka na barayi ba su fasa ba su kwashe masa da shauransu. Husnul zanni billah, ya yadda yana yi kuma Allah ya ba shi dama yayi. Na'am.
Akan wakil, alhamdulillah, Allah saka maka alkhairi. Kamar yadda kai na so na zo same kana bayani akan idan mutum zai yi aikin alkhairi kada ya nemi shawarar wani. Misali, wanda zai nemi shawara zai iya neman shawara wanda zai iya ƙarfafa shi, ko kawai kada ya nemi shawarar kowa, kawai ya yi aiki.
Na yi ta'alili, wataƙila baka nan. Malam yana tambaya cewa ya zo ya samu ina bayanin cewa idan mutum zai aikin alkhairi kada ya nemi shawaran wani. Ai na yi ta'alilin wanda za a nemi shawaran ko? Idan mutum da kasancewa duk abin da nake na alkhairi ne zai ce maka wane yi, wane yi, to wannan ai shi zaka je ka samu zaka gaya mishi. Amma wanda zaka ce mishi zan yi alkhairi, ya ce kai wane ana cikin fa matsala yanzu, halin da ake cikin nan, ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza, to wannan ka gaya mishi. Ka'ida in za ka yi alkhairi, na ɗauko muku ne a mala'iku da Allah ya sanya, mai rubuta lada da mai rubuta mai laifi. Mai rubuta laifi baya rubutawa sai ya shawarci mai, sai ya shawarci ɗaya abokin shi, abokin aikin shi, sai ce a ɗan dakata, watakila zai mai zai tuba. Amma shi mai rubuta alkhairi baya neman shawaran cewa wane ya yi aikin alkhairi rubuta mishi, a yana yi kawai za a rubuta mishi. Amma in laifi ne sai a ce a rubuta laifin ko kuwa. So in saɓani za ka yi, idan saɓawa Allah za ka yi, ko ka nemi shawara. Ina so fa in yanke alaƙa da wane, in daina zuwa gidansa, in daina mu'amala da shi, to nemi shawara. Wane ya ce a haba, haramun ne ai, Musulunci ya hana kaza da kaza. Kaga wannan sharri za ka yi, to sai ka nemi shawara don a hana ka. Ka gani? Amma wani makoci na ne, wallahi yana cikin matsala, matarsa ba lafiya, eh, shagunansa a kasuwa an rushe su, babu komai, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Ni kuma ina ganin ina da jari, Allah ya buɗa min. To kawai kira shi ka ce wani ga jari na baka, je ka toshe matsalolinka. Wannan shine abin da ake nufi. Ko matarka ce, idan ka san cewa mai ƙarfafa ka ce in za ka yi alkhairi, to sai ka gaya mata don ta yi musharaka da kai cikin alkhairin. Amma in za ka yi alkhairi ta ce maka muna cikin matsala, to kar ka gaya mata, kawai ta ga kayi. Na'am.
Abin yadda kake bayani haka ne, abun ya faru da ni.
To.
Sai wani abaki na ya kira ni cin turo mai kati. Sai ya ce mishi ya haƙuri zuwa Monday insha Allah akwai alƙawarin da za a bani ko wani haƙƙi za a bani. Insha Allah zan tura maka.
Na'am.
Sai abun ya samu. Sai na zo ina gaya wa matana cewa wani bawan Allah.
Kana gaya wata mata, kana gaya wani.
To ina gaya wa wata mata. So sai take gaya mun cewa eh in bashi.
Na'am.
Sai take gaya mun babu wani abu amma dai in bashi in Allah ya zai kawo.
Okay.
To ina nan ina sallar la'asar kawai sai na ga alert.
Kawai an kawo maka.
An kawo mun, wani bawan Allah ya turo mun wani, ban ma san shi ba, yanzu ba ina tunani.
To ga gani?
Sai na
To ni ma sai kaman alert din kenan. Na'am. Alaikum salam.
Makamancin wannan ne.
Na'am.
Wani malami game da kai wannan bayanin yakan ce in za ka yi alheri da ya'ya da mata da uwa da uba a gaya musu.
Na'am.
Dan shi ɗaya na iya shiga cikin wasu daga cikin su ya hana ka yin alherin nan.
Haka.
Da ka yi da wuri kawai ka yi wa kar ka gaya kowa.
Eh.
Ko uwa ko mata ko uba ko ƴaƴa kar ka gaya musu.
Haka ne.
Kawai in ka tashi kawai ka yi kawai.
Haka ne.
Kuma gaskiya ne wannan magana malam ya fahimce.
Gaskiya ne.
Dan wani mutum sun ce a haba ba ka rage kaza ka ba wani kaza.
Na ba ku labari a nan wata ran muna karatu na gaya muku mutumin na san shi ne, ubansa mutumin kirki ne, salihi, dattijo ne kaman ka. Sai so talabijin da fridge sai ya kawo wa matarsa, uwar wannan yaron kenan, ya kawo mata kyauta. Sai ta nuna ma ɗanta, ai gashi babanka ya kawo min kaza da kaza, ya kawo min talabijin da firij mai kyau. Sai ya murna, ya murna. Shi ma sai ya je sai ya sai talabijin da firij sai ya kai wa matarsa. Sai matar ta zo ta kira uwar wai don ta nuna mata, don ta yi farin ciki. Ta ce gashi wane ya kawo min kaza, don Allah masa godiya. Ta ce to shikenan. Yana zuwa ta ce ta kira shi, kai yanzu ana cikin wahalar nan, ga kanwarka can tana cikin fama, mijinta yana cikin wahala, baka kaza ba, sai ka je ka so matarka har abubuwa guda biyu. Ta lulluɓe shi da faɗa dole dole. Sai ce ki yi haƙuri ba komai zan karɓa. Ta ka karɓa, ka karɓi firij ɗin ka kai wa ita kanwar taka. Ya ce to shikenan. Akwai gwaggon shi, kanwar mahaifin shi, shi ma yadda ya koma sai ya samu baban. Ya ce baba ni ina ganin wani abu da ka kawo umma har yayi yawa, me za ta yi da shi tsohuwa? Ga firij, ga talabijin, ga komai, ga kanwarka tana ta fama da wahala, ka je ka ɗauki firij ɗin nan mana ka kai mata. Shi dai bai gaya mishi komai ba, ya ce mishi kawai kai haka. Ya ce kana ganin haka ne? Ya ce eh. Ya ce to shikenan. Sai je ya ce to maganan firij ɗin nan ki ajiye talabijin ɗin, amma firij ɗin na ɗauka. Shi bai ce ma zai kai wata ba. Aka gama aka ya ce a na ɗauka fa dole. Da ta matsa to ya ce wallahi akwai wance na manta ne tana cikin matsala. Sai ta dinga faɗa ta manta da wance, ta kira ɗan ka duba abin da wannan. Sai ce gogo kakki faɗa mana, me na faɗa? Ni ba na kawo wance kin ce in ɗauka in ba wance ba, shi ma ba yana da ƙanwa ba. Sai kuma ta gano yanzu kai ne ka sa shi yayi kaza. Ya ce a ni ba ni na sa shi ba. So wani lokaci shi wannan abin zai zama wato hasada dai a cikin zuciyar wani, bai son ya ga wani ya ƙaru. So a ƴan uwanka da mutanen da kake zaune, wallahi kowannen mu ya san cewa wani in na faɗa mishi zan yi kaza zan shi baya so. To dan me zaka gaya mishi? Ka ƙyale shi kar ya samu bakin ciki a zuciyar shi, kuma ka sa shi ya faɗa cikin mazin masifa. Kawai abin ka kawai kai shiru kuma kai gum, ba sai ka ce kayi kayi ba. Wannan ina ganin shine abin da zai taimaka mana. In dai akwai mutum zai taimake ka ku yi aikin Allah, to ka je ku yi aikin Allah tare.
In kuma zai taimake ka ne ku yi sabo, to kar ka je. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kada ka yadda ku yi taimakekeniya akan abin da zai shafi saban Allah, a saba wa Allah. Wannan al'amari ne wanda yake mai wahalan gaske, ƙwarai da gaske. Kuma na ce na faɗi magana ɗaya na fara, na ce in za ka yi abu, kar ka fara, kar bakinka ya riga me ya riga aikinka. In dai har bakinka ya riga aikinka, to sai ka samu jarrabawa. Kawai ka danna abin a zuciyarka har sai in abin ya yiwu, kawai ka je ka yi. Iyayen ma haka suka koya mana. Da an zan ya bayan zan ce ma gyatuman mu, na samu kaza zan yi kaza, na samu kaza, sai ta ce kai ka daina faɗan haka, kai shiru, in ka samu ka je kai kawai, kar ka ƙara cewa za ka yi kaza. Kaga tun ina ƙarami aka min wannan, amma har yanzu wannan abin yana kwakwalwata. Ko na yi a mistake sai in zo noke kuma in ɗan janye, sai dai kawai in na tashi in yi. Saboda haka yana da kyau mutum ya tsaya sosai ya san cewa Allah ya halicce shi kuma yana da manufa. Wallahi ina karanta ayan nan ina jin tsoro kullum. Allah ya ce sanafrugu lakum ayyuhas thaqalan. Allah ya ce wai zai keɓance lokaci musamman dan kai ɗan adam da kuma aljani. Ba ko ku kaɗai ne halittun da ya ba, halittun ba za su ƙirgu ba. Duk abin da ka sani ɗin nan a wajen Allah mai rai ne kuma yana mishi biyayya. Amma sai Allah ya ce zai ware lokaci kawai don ya maka hisabi kai da aljani. Akwai matsala. In na ji aljanna, na ji ni'imanta, na ji komai da komai, ce alhamdulillah da Allah ya yi ni. Amma in na ji irin wahalhalun da zan ce kai, ni kam da ya za a yi da dama ba a yi mutum ba, ai da yafi. Wallahi muna cikin matsala sosai, musamman mu da muka riga muka girma muka zama balagaggu. Ana rubuta mana laifi, ana rubuta mana lada. Yaro ɗan ƙarami da ya mutu shikenan, shi ya ji daɗin shi, ba shi da komai. Don tashin kiyama za su zama wildanin mukhalladun kawai, yan ƙananan yara suna jin daɗin su, suna abubuwansu, ba su da laifin kowa, suna aljanna, musamman 'ya'yan musulmai. Amma kai da ka riga ka ji daɗi ka sha wahala, to ka shirya, kowace tambaya tana da amsanta a wajen Allah. In mugunta ka yi za ka gani, idan alheri ka yi za ka gani. In nawa mutum sallah kawo shi na mai sallah, ci Allahu akbar, yanzu wani yana tunanin ina ma a bashi minti ɗaya da shi ni aka bani, ya ce subhanallahi kawai. Kai kuma an baka awoyi ka zauna kawai ba abin da kake yi, iska na fita, numfashinka na fita baya dawowa, kana ta hasara baka sani ba. Manyan malamanmu sun kasance abinci suna ci wallahi tasbihi suke yi, duk loman da zai yana subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, yana ci kuna magana yana subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Me zai cutar da shi? Kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. So muna roƙon Allah madaukin sarki ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Lokaci yayi, bismillah mana ayi addu'a. Bismillah.
صلوا على النبي.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وارحم محمد وعلى ال ابراهيم كما صليت على
Allah kai muke roƙo, malamin da ya assasa mana wannan karatu a wannan wuri, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da dukkan wanda suka taimaka a wajen wannan wuri, da ma wanda ya gina wannan wuri, wanda suka taimaka da ilimin su da mulkin su da dukiyar su da ƙarfin su a wajen karantawa har zuwa wannan lokaci. Ya Allah, wanda ke da rai Allah ƙara mana wasu albarka, wanda suka gabace mu Allah gafarta musu, Allah kai musu rahama, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu ya Allah, mu kuma ta mu cika ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka zauna mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Wayannan matsaloli da ke faruwa a wannan ƙasa, Allah ka mana ƙarshen sa. Allah kai ne fiye mai agaza, Allah ka agaza mana, Allah ka yaye mana wannan kunci da wannan damuwa, Allah ka sauka mana a cikin rayuwarmu, Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka mana buɗi da buɗinka ya Allah.
Allah ka muke roƙo ka yi ma 'ya'yanmu albarka da mu da matanmu da 'ya'yanmu. Allah ka dora mu akan daidai, ka dora mu akan abin da kake so ka yarda da shi. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika bil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah.